Babu wani dalili ɗaya da yasa aka saukar da dukiya a duniya sai domin a tsayar da sallah, a bada zakka. Annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: "Inna anzalna mala li iqamis salati wa ita'iz zakka." Lallai mun saukar da dukiya ne domin a tsayar da sallah a cikin lokacinta, a bayar da zakkar dukiyar nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wannan duniyar ta mutum huɗu ce. Na farko shine mutumin da Allah ya ba dukiya da ilimi, yana ciyar da dukiyarsa fi sabilillah, yana karantarwa da iliminsa, yana sadar da zumuncinsa. Wannan shine mafi girman matsayi a wajen Allah. Da mutum na biyu wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba ilimi bai ba shi dukiya ba, sai ya kama burin da Allah ya bani dukiya da na yi aiki irin na Alhaji wane, irin na Alhaji wane, na gina islamiyya. Da kai da Alhaji wane duk ku guda a wajen Allah. Sai na uku, mutumin da Allah maɗaukakin sarki ya ba tarin dukiya amma ba ba shi ilimi ba, gashi ƙaton jahili, yana ciyar da dukiyarsa hanya ta banza, wurin zinace-zinace, wurin caca, wurin fati. Wannan shine mafi munin masauki a wajen Allah a ranar alkiyama. Sai mutum na ƙarshe shine wanda Allah bai ba dukiya ba, bai ba shi ilimi ba, kuma ya kama burin da Allah ya ba shi dukiya da ya ji daɗin rayuwarsa ta duniya, ya more ma rayuwarsa, ya yi fati, ya yi kaza irin na sabon Allah. To wannan mummunan niyyar tasa da shi da mai dukiya duk zunubin su ɗaya, in ji auren Allah, in ji wa? In ji annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Don shi ne.